Waɗannan yara mamata, 'yan jaridu da kuma musamman manyan bakinmu na wannan rana wanda suka zo a ƙarƙashin uwar gidan mataimakin shugaban majalisar dattijai ta jiha ta ƙasa, Hajiya Laila Barau Jibrin, wanda a wannan rana ta wakilci mai girma uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Mrs. Remi Bola Ahmed Tinubu, da kuma dukkan manyan baƙin da suka rakota wannan jiha tamu da wannan gida na gwamnati. Muna yi muku barka da zuwa. Muna kuma so mu miƙa godiyanmu ga ita uwar gidan shugaban ƙasa, Mrs. Remi Tinubu, saboda irin wannan taimako da ta yi mana a wannan rana. A wannan rana, uwar gidan shugaban ƙasa ta miƙo gudunmawarta na zunzurutun kuɗi naira miliyan 110. Wannan kuɗi da ta aiko da shi, ta aiko da shi ne saboda ibtila'i da ya sami matasanmu wanda a bara suka tafi, a wata da ya wuce suka tafi jihar Ogun domin wasanni na motsa jiki. Waɗannan matasa jajirtattun matasa ne 'yan jihar Kano wanda sun yi fice a kan harkoki na wasanni kala-kala, musamman na motsa jiki, kuma sun je sun yi wasanninsu, sun ciyo mana kofuna, sun dawo, sun kusa shigowa cikin birnin Kano. Wannan ibtila'i na hatsarin mota ya afka da su, wanda 22 daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya, wasu kuma suka samu raunuka da dama. Bisa wannan, wannan mata ta shugaban ƙasa ita ma ta samu damuwa ƙwarai da gaske, shi yasa ta aiko kawo wannan kuɗi kuma a raba wa dukkan iyalai na waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Wannan kuɗi naira miliyan 110, a yanda ta ba da umarni shine kowane gida zai samu tagomashin naira miliyan 5. Idan aka yi jumla mutum 22 shine kuɗi suka zama miliyan 110. A maimakon gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da kuma iyalan waɗannan mamata, muna so wakiliyar wannan uwar gida ta shugaban ƙasa ta miƙa godiyanmu ga ita uwar gidan shugaban ƙasa. Wani abu da aka yi mana, an nuna mana karamci, an nuna mana tausayi, an nuna mana cewa muna tare. Muna tare shi ne a matsayin ita uwa ga dukkan 'yan Najeriya, ba ta nuna bambanci ba. Wani abu da ya same mu a Kano, sai na ce ita ce ta farko Da ta buga mun waya a duk faɗin Najeriya banda gwamnan Ogun ta min ta'aziyya. Kuma ita ce ta farko da ta ce mani ga kuɗi za ta aiko da shi, naira na gugan naira, naira miliyan 110. Kuma lokacin da na yi mata godiya ina Saudiya, take tambaya yaushe zan dawo. Na ce zan dawo zan gaya mata, ta ce da Allah in na dawo. Tana so ta turo wato wakilci a ƙarƙashin matar shi ma His Excellency mataimakin shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Barau Jibrin, za ta turo matarsa Hajiya Laila domin ta zo ta kawo mana wannan cek da kuka gani a yau mun karɓa. Saboda haka Hajiya Laila muna godiya, kuma delegation ɗin wakilcin muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku Abuja da gidajen ku lafiya. Ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da ku cewa wannan ba shi ne na ɗaya na irin tallafi da taimako da wannan matar ta yi wa jihar Kano ba. Ba ma jihar Kano kaɗai ba, kuna jin irin yadda take zagaye jihohin Najeriya, take tallafawa mata, take tallafawa musamman tsofaffi da kuma yara, kuma musamman daga gidaje da suke buƙatar taimako. Ba na mantawa bara ta turo da gudunmawa wajen sau uku. Akwai gudunmawa da ta turo da shi na a tallafawa tsofaffin mata waɗanda shekaru suka hau kansu kuma ba su da sana'o'i, ga rashin lafiya, ba kuɗin magani. First Lady ta turo da kuɗi wanda aka ba wa mata dattijai su 200 da kusan 50, kowace sai da aka ba ta naira 200,000 cash aka dinga ba su waɗannan kuɗi. Kuma mun yi shi live a nan gidan aka yi shi, wanda ta wakilta First Lady ta Kano ta raba a wannan gida. Haka kuma dai ta sake turo kuɗi wanda shi ma aka tallafa wa mata masu ƙananan sana'o'i kusan su 200, ai, 500, kowace sai da aka ba ta naira 50,000, kuma aka sa a cikin akawun wanda yake kuma an tura mata dukkan yadda aka yi aka raba kuma ta gansu. Aka sai da ta yi fito da wani tsari na taimaka ma mata manoma. An kawo kayayyaki na noma wanda an raba wa mata da yawa daga ƙananan hukumominmu. Har ma sai da ta yi ƙoƙarin ta yi semina wanda ta kira matan gwamnoni gaba ɗaya na jihohin nan 36 da matan ministan Abuja, ita da kanta a Bila ta koya musu yadda ake shuka 'ya'yan furai da abubuwa na gadin na lambu, yadda mata suke yin lambu a gidajensu. Kuma dukkan matan gwamnoni suka koma, hada ita ta Kano, suka buɗe lambu-lambu a gidajen gwamnati. Sannan aka yi biki na koya wa waɗannan mata wanda aka zaƙulo yadda za su dinga dogara da kansu ta hanyar yin lambu Inda za su dinga shuka tumatir, tattasai, albasa, alayyahu da sauransu da karas da sauransu. Wannan abu ya yi mana daɗi a jihar Kano, kuma muna so mu amfani da wannan dama mu gode mata ta hannun wakiliyarta Hajiya Laila Barau Jibrin. Muna so mu amfani da wannan dama mu ƙara miƙa ta'aziyarmu ga dukkan iyalan mamatan da abin ya shafa. Kuma mu a wannan jiha tamu muna tabbatar muku cewa za mu riƙe ku gaba ɗaya, musamman waɗanda suke da aure, waɗanda kuma suke da 'ya'ya wanda suka bari. In Allah ya yarda, muna nan muna shiri mai kyau inda za mu ci gaba da tallafa muku, inda za mu ci gaba da wato ɗaukar nauyin 'ya'ya ƙanana wanda yake in Allah ya yarda muna ganin daga karatunsu har zuwa jami'a, in Allah ya yarda za mu ɗauki wannan nauyi. Haka wanda suke da mata za mu sa su a cikin tallafi da muke yi na koyon sana'a. Waɗanda ba su da iyali sai dai iyaye da 'yan uwa, su ma za mu zauna da su mu ga yadda za mu tallafa wa wannan. A kan wannan nake so na amfani da wannan dama don na sanar da al'ummar jihar Kano cewa ba za mu manta da waɗannan matasa ba, kuma dole ne ya zama wajibi mu fito da wani abu wanda za mu dinga tunawa da su. Muna da makarantu na horar da wato koyawa matasa sana'o'i da yawa. Wannan makarantu manya-manyan makarantu ne. A cikinsu akwai makaranta da muke cewa Kano State Sports Institute, wanda a nan ne muka yi ta kamar jami'a ce, kuma muna ba da horo ga yara matasa maza da mata, musamman ma maza, waɗanda bayan an yi horo akan ɗauke su ma ana kai su ƙasashen waje, suna zama wani abu a duniya a wajen ƙwallo ko kuma sauran harkokin wasanni. Na yi shawara cewa wannan makaranta za mu mai da ita makarantar tunawa da 'ya'yanmu 22 wanda suka rasu. Da haka ga SSG da kwamishina na wasanni ta tashi daga Kano State Sports Institute ta koma Kano State 22 Athletes Sports Institute a Kano State. Haka akwai katafaren ofishi na Sports Commission wanda muna nan muna ƙoƙarin canja masa yanayi. Za mu ɗora bene, za mu mai da shi babban guri na commission wanda shi ma za mu sa masa suna 22 Sports Institute Commission insha Allah. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga ita First Lady, kuma muna son yi amfani da wannan dama mai kira ga dukkan waɗanda suke da dama, dukkan 'yan Najeriya, da cewa su fito su ba da gudunmawa kamar yadda wannan baiwar Allah mai tausayi ta yi a wannan lokaci. Akwai abubuwa da yawa. Akwai gobara da aka yi wa matasanmu wanda 'yan kasuwa ne, kasuwarsu ta ƙone ta GSM a Farm Center. Wannan ma muna godiya, muna ta samun gudunmawa. Muna gode wa mai gidanki, Deputy Senate President Barau Jibrin, da ziyara da ya kawo.
Da kuma gudunmawa shi ma da ya bayar, wanda tuni mun buɗe asusu. Wannan asusu, kamar yadda kuka ga mun buɗe wannan na waɗannan yara da muka rasa, aka muka buɗe wannan asusu domin duk wanda yake da sha'awa ya zo ya tallafa. Wannan gwamnati kuma ta ɗauki alkawarin na sake gina wannan kasuwa gaba ɗaya da kuma mai da ita ta zamani da kuma samar da kayayyaki na kashe gobara na zamani, inda insha Allahu ba za a sake samun wannan irin gobara ba. Jiya ga iyayen yaranmu guda biyu wanda su ma 'yan kasuwa ne, wanda ba a Kano suka tsaya kadai ba, suna zagaye ƙasashe, jihohi, suna samun abubuwan da suke ɗaukar nauyin kawunansu da iyalansu. Wannan yara guda biyu matasa sun shiga jihar Benue domin ci gaba da kasuwanci, suka sadu da ibtila'i, wasu ɓata gari suka gansu, suka afka musu, suka kashe su. Tuni dai muka je Abuja, a can muka haɗu da manyan jami'an tsaro da suke a ƙarƙashin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, NSA, wato Alhaji Nuhu Ribadu. Muka yi musu jana'iza kuma muka kai su makwancinsu na dindindin. Saboda su ma muna amfani da wannan dama mu wa iyalansu ta'aziyya na wannan rashi, kuma muna tabbatar musu da cewa muna nan muna ta ƙoƙari yadda za a sama musu haƙƙinsu. Haƙƙinsu ta hanya biyu: na ɗaya dai a biya diyya, na biyu a kama waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Tuni mai girma gwamnan Benue shi ma ya turo da wakilci wanda da su muka yi jana'iza, da su muka binne su, da su muka zo Kano, muka je gidajen muka yi musu ta'aziyya. Kuma an gaya mana cewa an cafki mutum biyar, kuma ana nan ana neman sauran. Saboda haka al'umma su ƙara haƙuri, in Allah ya yarda za a cafke su kuma za a gurfanar da su a gaban kuliyar ta sabo. Haka na jihar Edo, cewa muna ƙara nanatawa iyalansu su ƙara haƙuri. Tuni gwamna na Edo ya yi nisa wajen tabbatar da cewa an yi ƙiyasi na diyya da za a biya su. Haka kuma su ma an cafke wasu mutane wanda suna Abuja, ana nan ana tuhumar su. Abin da muke so shine a ƙara haƙuri, a biyo domin a ga inda za ta kaya insha Allah. Amma dai gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bibiya a sai mun tabbatar da cewa an ƙwato musu haƙƙi. Da wannan nake gode muku ƙwarai da gaske, kuma nake addu'a da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan dukkan mamatan. Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka rage, in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan manyan baƙi namu na yau, Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Ku da kuka zo nan kuma Allah mai da ku gidajenku lafiya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.